Ka riƙe ka hannunka yau kai sak. To, masu kallon mu, ni ne dai naku Jamilu Baushe, dan autan mahalba na garin Katsina. In kuka lalube ni a shafi na na Jamilu Kudu, insha Allah za ku ci gaba da tozali da abubuwan da muke ɗorawa. Kuma kamar yadda kuka sani dai, na gaya muku muna cikin gidan gwamnan jihar Katsina, wanda kusan duk Bakatsine ana cewa babu ranar da yake farin ciki matuƙa kamar ranar bariki. Ana hitowa manya da yara, kowa na nuna farin cikin shi. Wasu sun hito da makamai, 'yan tauri kenan, wasu sun hito da bindigogi, wasu kowa dai da irin abin da Allah ya hore mashi ya hito da farin cikin shi. An yi ibada lafiya, an gama lafiya. To yau yanzu kuma ga mu da ɗaya daga cikin waɗanda suke jagorori na cikin wannan tafiya ta ainihin bindiga ta jihar Katsina. Amma kun san an ce waƙa bakin mai ita ta daɗi. Tare da wa muke?
Muna tare da Aminu Ojo, insha Allah, kamar yadda kuka sani.
Aminu Ojo, gashi mun ganka cikin bindiga. Shin halibin ta yi daɗi kawai kake ko kana ɗan taɓa farauta?
Eh to, mu dama duniya ma dai ta riga ta sani. Mu inda aka gan mu yanzu an ga mafarauta.
Gaskiya.
Bindiga da muke ɗauka dama mu mafarauta ne. Duniya ma ta shaida haka, mu mafarauta ne.
Gaskiya ne.
Mu mafarauta ne kuma matsiyata.
Gaskiya ne.
Sosai, duniya ma ta shaida haka.
Aminu Ojo, a ce yanzu Aminu Ojo ya kai shekara nawa da fara wannan sabga ta farauta?
To, aƙalla ba a kasara ba yanzu Aminu Ojo da fara farauta, ni dai na fara farauta gaskiya tun ana jan hannuna. Tun ana jan hannuna ina ƙarami na fara farauta. Kuma farauta gadon ta ne.
Na'am. Wurin mahaifi.
Na gaji farauta ne wurin Mahaifina.
Mahaifiya.
Na gaje ta ne wurin babana. Gadon ta muka yi, kuma cikin yadda aminci na Allah ga ta mun riƙe muna ta yi. Kuma mu ma yanzu haka muna son mu ma 'ya'yan mu su.
Aminu Ojo, duba da cewa ana ta samun matsaloli a ɓangaren jihar Katsina. Ma'ana za ka ga wasu 'yan farauta suna zuwa su haɗu da ɓarayi, wasu 'yan farauta suna zuwa su samu wasu irin matsaloli dai a cikin ainihin abin da ya shafi farauta a cikin daji.
Gaskiya.
Ya kuke ji idan kuka je daji, tsautsayi ya gitta kuka haɗu da waɗannan mutanen, wani irin abu kuke ji a zuciyarku in Allah ya sa kuka tozali da waɗannan mutanen?
To, maganar gaskiya muna fuskantar ƙalubale ta wannan ɓangare. Kuma mukan tsinci kanmu cikin mawuyacin hali da baƙin ciki irin wanda za a ce yanzu lalacewar mafarauci ta kai a ce ɓarawo zai iya tare shi daji. Abin ya lalace, kuma mun kasa gane kan matsalar wannan abu. Saboda a yadda mu iyayenmu suka yi farauta, mu mun sani wanda ya tashi za ya farauta, to ya san inda za ka. Ba gidanka za ka ba, ka san inda za ka. Ko ka mutu ko ka dawo. Lissafin kenan. To yanzu farauta an maida ta zamani. Saboda yanzu yara ne ga su nan suna bin ku farauta amma ba magani. Kowa ɗauka yake kawai ya ɗauki jikka ya aje kare ya je farauta. Sai yanzu in ba misali, akwai mahalbanmu da yawa, wani sai ya shekara 10 bai kashe zomo ba. Abin da yake tunani, ai zomo da ka ɗauki bindiga kashe shi za ka yi. Wani sai ya aje kare ya daɗe bai kama zomo ba. Komai sai da gyara. Dole sai ka bi ka samu. Mu ma bi muka yi muka samu. Ko muke ganin hasken abu.
Gaskiya ne.
To abin ya zama yara yanzu ba su da biyayya, ba biyayya. Kuma yaran ma in sun samu maganin da kirki sai su zama ɓarayi. Kuma wasu ba su zaune da iyayensu lafiya. Haka ba za a yi magani ya aiki.
Aminu Ojo, akwai abin da ya faru a cikin Najeriya tsakanin shekaran jiya da jiya da zuwa yau. Mafarauta sun taho daga jihar Lagos, sun shigo jihar Edo, sai Allah ya sa suka samu matsala. Aka tare su, aka ce bandit ne su, aka kashe su, aka ƙona su. Akwai kuma abin da ya faru wanda shi wannan na kusa da ku ne, na cikin ku. Rasuwar su Abubakar Makamanna, su ma kuma an ga cewa farauta ce suka tafi, amma kuma wani abu ya faru da su. A lokacin da waɗannan abubuwan suka faru guda biyu, da ka samu labari, ya ka ji cikin zuciyarka?
Tsakani da Allah, lokacin da na samu labarin abin, na tsinci kaina cikin ɓacin rai da tashin hankali. Musamman da na kalli me ake nufi da al'umma. Shi dai mahorauci ba ɓarawo ba ne.
Gaskiya ne.
Kuma da ka ga mahorauci, ka san mahorauci. Shin yanzu kamar waɗanda aka kashe suka taho, shin idan ɓarayi ne su sai su shigo mota? An taɓa sata su taho da kare, ana zuwa sata da kare, kuma da bindiga, da albaru da harbi ɗaya, kuma har sai a ce ba ku shigo sata ya duka ku shigo cikin mota. Masu satar nan bisa mashina ma suke zuwa. An san inda suke.
Gaskiya ne.
Amma sai a ce wani abu ne, ni abin da na kalli abin, wani abu ne ake so mu ci gaba da ƙarar da kanmu a haɗa waɗannan ƙabilanci. Shi ne gaskiyar magana, saboda in ba ƙabilanci ba, Idan ka kalli abin lokacin da ya faru, akwai ƙur'anai, ai bai kamata su wawwatsa ƙur'anai in dai ba ƙabilanci.
Kuma mai kare da za a dinga bishi ana
Kare da za a bi shi a kashe shi ne abin da za ka tambaya. Sannan muna kira ga al'umma da gwamnati gaba ɗaya, dan Allah dan Annaba a duba wannan al'amari.
To da zan zo na, amma abu na ƙarshe, wani kira gare ka ga gwamnatin Najeriya?
Kiran da ke gare Najeriya, dan Allah dan Annabi, tun kahin matasa su fasata su fara ɗaukar doka da hannunsu, gwamnati ne uwar kowa ce, ko ba ta da wani wanda ya ce ya gagare ta.
Duba da irin wannan abubuwan da suke faruwa.
Dan Allah dan Annabi, wannan abin da ya faru ya zama bai sake faruwa ba. Wannan ma a ɗauki mataki, duniya ta shaida lalle an hukunta waɗanda suke wannan abu, lalle an hukunta su. Da Allah ya sa barayin ne aka kama aka yi bincike, su ba kuskure ba ne, tunda ɓata gari ne, tunda akwai ɓarawon da in kai mai addu'a ba sai ya shiga, Wani ma sace bala'i ya sa ya shige.
Sai gaskiya. Yake ta gaskiya ne.
Shi ne ina kira gwamnati, don Allah a taimaka a duba wannan al'amarin. Ba mun ce muna yi ba ne a maka dole, muna kira a taimake mu don Allah a ba mu zaman lafiya, a ba mu zaman lafiya, a duba wannan al'amarin, kada haka ta sake faruwa, saboda tsakaninmu da su ana ta hudayyar ciki.
Aminu Ojo, abu na ƙarshe, can baya ka yi magana cewa tsiya tsiya tsiya. Akwai wani lokaci da ka ware wanda za ka nuna mun tsiyan nan?
Akwai shi.
Sai babbar sallah ko kuma in ta kama cikin ƙaramar sallar nan za mu
Akwai shi, ko cikin ƙaramar sallah ne ana son ganin ce za a ganta.
To Allah ya ba mu da lafiya, Allah kuma Allah shi kai mu lafiya.
Ko cikin ƙaramar sallah za a Wallahi akwai ta.
Masu kallo, suna na Jamilu, Jamilu Kudu, dan autan malama na garin Katsina, ga ni tare da uban gidana Aminu Ojo. Su suke zan mu suna kai mu, kuma muna ganin abin da ke faruwa. In dama ta bada, insha Allah wata rana za ku ga wane ne Aminu.